Shi to shi kenan. Amma ganye a ce za a zauna a ci shi isasshe, ba ruwan mutanenmu. Sauran da ba mu ba, su ganye shine mafi yawan abincinsu, don haka suka fi mu lafiyar jiki, suka fi mu lafiya da ƙarfi da komai da ƙirar jiki da komai. In aka je asibiti ba sa buƙatar taimako irin yadda mu muke buƙata a galabaice, saboda wannan ba ma ci. Sannan a tsarin mutanenmu wani sai shekara bai ci kifi ba, wanda a kula da lafiya a so ake duk cikin kwana 30, inda ya mace ce, a duk kwana 30 a tabbatar ta ci kifi sau ɗaya. Ɗa namiji a duk kwana 30 a tabbatar ya ci kifi sau biyu, duk kwana 15, saboda kula da lafiya. Sannan nama, ba kowane irin nama kurin ake ci ba. Nama akwai lafiyayyen nama, akwai kuma nama wanda yake mai mara lafiya sosai. Daga cikin abin da masana suka ajiye shine naman saniya bai fiye lafiya ba, bai fiye lafiya ba. Shi yasa za ga da yawa mutane likitoci suna hana su cin jan nama, sai dai a ce a ci fari, naman kaza ko kuma naman kifi su akan ci, su suka fi lafiya. To naman dabbobi, Annabi alaihi salatu wassalam a irin tsarinsa sai aka ga wani irin nama yake ci. Kayan ciki, Annabi alaihi salam ƙwaya ɗaya ke ci a cikin kayan ciki, ita ce hanta. Annabi sai baya cin koda saboda mahallin bawali ce, saboda haka shi baya cin wannan, baya cin tumbi, baya cin tubura, su saifa duk baya ci alaihi salam, kawai hanta yake ci. To da haka za ka ga likitoci in wani abu ya faru sai a ce a ɗan yi wa mutum miya da yar hanta saboda tana da amfani a jikin ɗan adam. Sannan naman karfata yake ci alaihi salam, baya cin naman cinya, na karfata yake ci. Sannan yana cin naman wuya, sannan yana cin naman baya, shine wanda Bahaushe ke kiransa tsara, yana cin wannan. To saboda haka sanin naman kansa, gaɓoɓin dabbar, shi ma muhimmanci ne da shi. Yanzu yara yara ba su san sunan nama ba. Da kuwa mutum zai je sayan nama, iyaye mata sai su ce ka je ka siyo mana bishi ko ka siyo awaza ko a samo tsara da makamantansu, saboda sun san kowanne gabar akwai irin amfaninta a jikin ɗan adam. To Annabi alaihi salam wa'annan yake ce, sai ƙwararru suka bincike akan wa'anda Annabi alaihi salam yake ci, sai suka ga ashe akwai wani abu a ciki na sirri. Naman wuya da na karfata da na doron baya duk a nama babu mai amfani a jiki irinsa. In aka ci, abinda jiki yake tsotsewa sai tsotsi kashi 90, wanda zai zama bayan gari baya wuce 10. Amma sauran naman da ba wannan ba, abinda jikin yake tsotsa kaɗan ne, wanda yake zama rara ya fita daga jikin mutum shine ya fi yawa. Sannan kuma naman wuya da na karfata ba su da nauyi a uwar hanji, ba sa nawayarta, sannan kuma suna da saurin narkewa. To don haka abinci mutum zai ci a samu mai saurin narkewa, wanda ba shi da nauyi a uwar hanji, sannan kuma jiki yana buƙatarsa da yana zuƙarsa da yawa, to wannan shi ake buƙata. Sannan abu na huɗu shine mutum ya haɗa abinci barkatai, ya ɗauko wancan ya hautsina da wancan. Ka ga mutum ya kawo kunun tsamiya ko an kawo fura, ya zuba kunun tsamiya a ciki, ya je ya ɗauko waina ya zuba, ya ɗauko ɗan wake ya hautsina. In an magana shi a duk ciki za su. To idan mutane suna irin waɗannan hautsina hautsinan, to yanzu za su gamu da rashin lafiya da za su wahal da likita wajen neman lafiya. Saboda haka abinci binsa ake a tsare, a duba wanda ya dace. Don haka Annabi alaihi salatu wassalam ya nusar da mu cewa abinci yana da ɗabi'a. Akwai abinci mai ɗabi'ar tada zafi, mai tada basir. Akwai abinci mai ɗabi'ar sanyi wanda shi kuma yake maganin irin waɗannan. To saboda haka idan mutum an tashi zai ci abinci, da ilimi ake ci, ya gane me zai ci. Idan ya samu abincin da zai cin, ya ga cewa wannan abincin yana tada basir, to kuma yana buƙatar cinsa, idan ya ci, to sai kuma a nemi abinci wanda yake maganin basir. Bayan an ci wannan kuma sai a danne shi da wannan. To in Allah ya yarda sai ya daidaita wancan, ya lalata wancan tasirin nasa, sai abin ya zama daidai a jikin ɗan adam, ba zai gamu da rashin lafiya ba. Annabi alaihi salatu wassalamu yana cin gauɗan dabino.
Gauɗan dabino basir yake tayarwa, ɗabi'ar zafi ce da shi. Idan Annabi alaihi ya ci gauɗan dabino ya ci gwargwadon buƙata alaihi salam, to kuma sai ya ɗauko kankana, ita kuma ɗabi'ar sanyi ce da ita, to sai ya sha. Idan ya sha kankana, ita ce za ta daidaita, ta saita, ta sirka wannan zafin da gauɗan dabino yake da shi, to sai a samu lafiya. Alal misali, mu a nan idan mutum ya ci shinkafa, tana da ɗabi'ar ta da basir, to idan ya ci shinkafar in ya gama, to ana iya ɗauko kamar ganyen salak a yanyanka tumatiri a ciki, sai mutum ya ci, ko ya zo ya ci tumatirin shi kaɗai tsura, ko ya samu wani abu kamar zogale ya ci shi kaɗai tsura, to sai ya saita wancan zafin na shinkafa, basir ɗin da zai kume wa mutum a ciki to ba zai kume masa ba. To haka Annabi alaihi salam yake, in ya ci wannan abinci to kuma sai ya ɗora wanda zai maganta wancan. Sannan kuma a wajen cin abincin ana lura da yanayi na rayuwa ko rashin lafiya da makamantansu. Idan mutum yana da wani nau'in rashin lafiya, to akwai abinciccikan da in ya ci rashin lafiyar za ta ƙaru ko kuma zai kasa warkewa, don haka ba a ci. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ya hana Sayyidina Ali radiyallahu anhu cin dabino lokacin da yake ciwon ido. Ashe idan ana ciwon ido ba a cin dabino. Idan ana cin dabino lokacin da ake ciwon ido, iyo ciwon idon zai ƙaru ko kuma zai kasa zai warkewa da wuri. To wajen cin abinci ana kulawa da irin waɗannan tsare-tsare na Annabi alaihi salatu wassalam. To a ɗaya taƙaice ɗan haske kenan da zan bamu na dangane da irin yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya tsara mana yadda ake cin abinci. To sai bayan mun ga waɗannan abubuwa guda huɗu ko biyar, to abin da ake so, ba a ce kar mutum ya ci abinci ya ƙoshi har mashafa turare kullum ba, amma in ya zama kullum zai yi wannan to zai cutatar da shi. Amma jefi-jefi in yana da wani aiki da zai yi na ƙarfi ko na wahala, to ana so ya ci abinci ya kama masa jikinsa sosai. To in ya tashi ya aikin nan, abin da jikinsa zai zuƙa ba zai cutatar da shi ba. Amma idan babu abinci isasshe a jikinsa, ya wa'yansu aikace-aikace masu ƙarfi, zai iya lahanta. To don haka an yadda a wani lokacin mutum zai, amma ya zama al'adarsa kullum a haka yake, to wannan zai iya cutatar da shi. To sai abin da ya kamata mu kula da shi, duk da dai na gama yin bayani akan wannan dangane da abincin, a kiyaye ƙa'ida ta cin abinci kamar yadda Annabi sai gaya mana a wannan hadisi. Abu na farko, kaifiyar abincin. Kaifiya, wato ma'anar kaifiya shine irin nagarta da irin dangin abinci. Duk wanda zai ci abinci sai ya kula da wannan. Farko, abinci dai ya zama mai tsafta, sannan ya zama abincin da jiki yake buƙata ne. Ko ka ci kaɗan, abin da jikinka zai zuƙa yana da yawa. Kar mutum ya zo ya ɗauki abincin da zai ci da yawa ya burme shi a cikinsa fal, amma amfaninsa a jikin ɗan adam ya zama kaɗan ne. To wannan ana so mai cin abinci ya kiyaye wannan kaifiya ta abinci. Sannan a lura da lokaci na rayuwa. Misali, ana zaune kawai sai ka ga karas ya shigo a gari, sai ga ko'ina ka duba ana sai da karas, ko ka ga ɗata ko yalo, ko ina ana sai da shi. Wani lokacin ka ga abarba ta cika gari, ayaba ta cika gari, lemo ya cika gari. To a ƙa'idar cin abinci, wayannan abubuwan kulawa ake da su. Duk lokacin da Allah ya saki wannan a cikin mutane, to akwai cututtuka da suke yawo cikin mutane wanda ba su da magani sai wannan, sai kuma ya bashi da sauƙi da araha. Kana ɗauka ka saya ka ci damba dangarci, amma kuma ba ƙanƙanin magani yake maka ba. Wayayye al'umma su ne suke gane irin wannan. Wannan na so mu lura da wannan. In aka ce karas ya shigo a gari ana ta yawo da shi, to a dinga siye ana ɗanci. In aka ce ɗata ya shigo, a dinga siye ana ɗanci. In aka ce lemo ya shigo, kakan lemo ce ta zo, a dinga ɗan siye jefi jefi ana sha. Idan aka ce ayaba ta zo, a dinga siye jefi jefi ana ci.
Idan aka ce abarba ta zo, a dinga sai jefi jefi, saboda a wannan lokacin yana da amfani, suna da amfani a jikin ɗan adam. Akwai cututtuka da suke ta yawa wanda Allah yake sakin su a lokacin, so kuma sai sake wannan abincin shine maganin su. Wanda yake ci don jin daɗi kuma sai ya zama na magani suke masa ba tare da ya sani ba. To wannan ana kulawa da shi wajen cin abinci. Sannan wajen yawan abincin shi ma mutum yana kulawa kar ya ci abin da ya wuce wato gwargwado. Sannan kuma yana kula da lokaci, munasaba ta cin abinci. Idan mutum yana cin abinci ƙarfe 9 na dare, to ya tabbata ƙarfe 9 zai dinga ci. Idan ya sake ya kai 11 bai ci abinci ba, to in ya ci sai ya gamu da matsala. Saba lokacin cin abinci yana daga cikin abu mai matsala. Ana so mutum ya tsaye da lokacin cin abincinsa, ko na safe ko na rana ko na dare. Sannan in garin Allah ya waye aka yi asuba, akwai buƙatar karin kumallo, wanda yanzu na ga mutane kamar wani ƙwari-ƙwari suke jin zama kamar 'yan ƙwari da cewa yake wani karin kumallo da wuri, sai a bari wai sai wajen 12. Ai 12 abincin rana ka ci, ba karin kumallo ba. Saboda shi wannan kumallon da Bahaushe yake faɗa, shi Balarabe yake kira sauda, kumallon ne. Kullum mutum ya kwanta ya bacci, in gari ya waye, shi da niyyar zai kashe mutum yake tashi kullum. Amma in dai ka ci wani abu, to an karya shi sai dai gobe, amma ba zai sake tasiri ba. Shine karin kumallo. To don haka wannan tsarin Annabi alaihi salatu wassalamu koyaushe in la'asar ta yi, daidai ƙarfe 6 na la'asar, za a ɗauko masa burgami, wato muzubi, sai a je rijiya a ɗebo masa ruwa, tunda lokacin da rijiya suke amfani. Sai Annabi sai zuba ruwa a cikin wannan muzubin, sai a kawo murfi a rufe tun 6 na la'asar. To za a bar shi a nan ya kwana a rufe, sai da safe bayan an yi sallar asuba, Annabi alaihi kamar kimanin ƙarfe 7 na safe, sai a ɗauko wannan ruwan da kansa yake tacewa alaihi salam, sai kuma a ɗauko masa muzubi wanda cikin safari ne, sai ya ɗauka da hannunsa mai albarka alaihi salatu wassalam mai daraja, sai ya dinga tsiyaye shi a hankali. Wannan ruwan da ya kwana da daddare, to duk wani abu da yake cikinsa na cuta ya riga ya kwanta. A cikin wanda zai juye tataccen kuma farin abu ne wanda ana ganin komai, in akwai wani datti za a gani, sai juye shi a hankali tas. In ya juye shi turbuƙa kuma sai a wanke kwanan a zubar. To wannan wanda itace ɗin, to shi Annabi alaihi da sassafe yake sha, bayan ya sallar asuba sai ya ɗauko shi alaihi salamu sai ya sha. Shi sa ake cewa ana so da safe ka dinga shan kamar lita 1, kamar cikin fiya wata leda ɗaya ɗin nan, a ce da safe mutum da ya tashi zai sha. To amma shi Annabi alaihi salamu in ya tashi, in aka juye shi akan a cikin ko kofi haka ko wata tasa, to kuma sai ya kawo zuma alaihi salam, zumar da ba ta wuce kamar cokali 2, sai a zuba a ciki. In an zuba, sai ya ɗauko ɗan yatsansa mafi tsawo dogo mai albarka, sai ya saka shi a cikin zumar, sai ya juya shi zuwa hagu haka, kamar yadda mai ɗawafi yake haka, sai ya juya shi sau 4, sai kuma ya dawo ya juya sau 3. In ya 7 shikenan sai ya ɗauka alaihi salam. In ya tashi ɗauka, wato kofin mara mulki ne, sai ya ɗauke ɗan yatsansa wannan manoni, sai ya cire shi, sai ya sa guda 4 da wannan babban ɗan yatsa da 3, sai ya ɗauko shi, sai ya ɗora shi a kan leɓe nan. In ya ɗora shi a kan nan, to sai kuma ya mai da wannan ɗan yatsan da ya riƙe, sai kuma ya ɗage ɗan ƙuri, to sai kuma ya zuƙi ruwan alayhi salam. In ya zuƙa mai yawa sai ya dakata, sai ya sake zuƙa wacce bata kai ta farkon ba, sai ya dakata, sai ya sake zuƙa wacce bata kai ta biyu ba, to sai ya ɗauke kofin, sai ya sake sawa ya bismillah, sai ya zuƙa mai yawa ya haɗe alayhi salam, sai kuma ya zuƙa wacce bata kai ta farko ba ya haɗe alayhi salam, sai kuma ya sake zuƙa wacce bata kai ta biyu ba sai ya haɗe, sai kuma ya ɗauke, sai hamdala, sai sake ɗorawa alayhi salam, sai sake bismillah, sai ya zuƙa mai yawa.
Alayhi salam. Sai kuma ya zuƙi ta biyu wacce bata kai ta ɗaya bai, sai zuƙi ta uku wacce bata kai ba, shikenan ya gama. Shi yasa ake cewa so uku yake sha, amma so uku yake sha, amma zuƙa tara yake kullum da safe, haka yake alayhi salam. Zai zuba zuma, sannan ya sa babban ɗan yatsa ya motsa ta zuwa hagu haka so huɗu, sannan ya koma zuwa dama so uku, shikenan. Amma ba kowa ne zai iya wannan da ɗan yatsansa haka ba. Za mu yi, amma shi nasa akwai baiwa alayhi salam. Mu in za mu yi, wataƙila sai mun motsa shi daga dama zuwa hagu so uku huɗu, mu mai da shi daga dama zuwa daga hagu zuwa dama so uku, kuma mu maimaita mai wani sai mun maimaita kamar so uku so huɗu, sannan zuma take narkewa ta haɗu da ruwa. Abin da ake so ka yi dai har sai ta narke ɗin. In kai yanda yake alayhi salamu, to za ka samu lada. Domin kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yin wannan kawai sai baka wato matsayi a gurin Allah wanda baka taɓa tsammani ba. Saboda shi da yayi abu kayi, to da Allah ya yarda da kai, da Allah ya soka subhanahu wataala. To wannan haka yake yi. To haka kuma yana shan kankana alaihi. Shi kuma alaihi baya shan kankana kamar yadda muke haka, a yanka kankana a ɗauka ana gutsa da ta ana sha. A'a, shi kankanar a cikin kwano ake zuba ta, sai ya sa hannunsa mai albarka alaihi ya murza ta, ya murza ta sai ta zama diddiga, to sannan ya ɗauka ya sha. To haka ake. Shine mutanen yanzu suke iya sa bulanda a markaɗe ta hakan ta zama nan diddigar, sai mutum ɗauka ya sha. To shi annabi sun da haka yake shan kankana alaihi salatu wassalam. To wannan wato tsari ne na annabi alaihi salatu wassalam na cin abinci lokaci lokaci. To sai kuma wani tsarin da ake so a kiyaye, kada ya zama na lokacin da ake cin abinci kuma ana shan ruwa. Mutum yana yin lauma kuma yana tsaya yana kurɓar ruwa. In ya lauma ɗaya biyu tsaya kurɓar ruwa, wannan ba za a yi lafiya da wannan ba, ba a yi. Sannan kuma daga an gama cin abinci, mutum yana gama cin abinci ya ɗau ruwa ya sha, shi ma ba ka'ida ba ce, ba a so. Kana gama cin abinci ka sha ruwa. In ka ci abinci aƙalla ka samu minti 15 kafin ka sha ruwa, to shine za ka yi lafiya. Amma idan mutum yana cin abinci yana gama ci ya sha ruwa, yanzu na cikinsa zai yi rindindin, sai ka ji ana cewa tumbi ya riga kuɗi. Ba kuɗi ba ne, ba wani abu ba ne, kawai iska ce ta cika cikin saboda ruwa da abinci da yake. Za ga mutum yana tafiya kamar yana tatata, amma shan ruwa ne kawai a lokacin da ya gama cin abinci. Ba a gama cin abinci take a sha ruwa, yanzu nan iska za ta cika cikin mutum, abubuwa da su zama sun kwaɓe masa. Don haka annabi alaihi salamu in ya ci abinci alaihi salamu ba ya shan ruwa sai ya ɗau lokaci mai ɗan dama, mai yar tazara, sannan sai ya sha ruwa alaihi salam. Haka kuma annabi alaihi salatu wassalamu idan zai shiga ban ɗaki baya shan ruwa. Haka kuma in ya fito daga ban ɗaki baya shan ruwa. Haka ake so duk mutum da yake so lafiyarsa ta zauna, to ya daina shan ruwa daga ya gama cin abinci, ya daina shan ruwa idan zai shiga wanka, ya daina shan ruwa daga ya fito daga wanka. To in Allah ya yarda in yi kiyaye wannan zai samu lafiya. Sannan sai magana ta ƙarshe da nake so in ɗan taƙaita mana abin dai. Magana ta ƙarshe a wannan shine a mu kula, Allah ya mana baiwa da ake so mu kula da ita, ya ba mu likitoci wanda ba sai mun bi layi ba, ba kuma sai mun sai kati ba, ba sai ka bi layi ba, sai ka sai kati ba, ba kuma sai ka yi bayani ba. Waɗannan likitoci na farko shine hasken rana. Wannan hasken ranar da muke ganin sa likita ne, Allah ya tsara mana shi mu samu lafiya. Idan da mutum za a rufe shi a wani guri ya shekara bai ga rana ba, ran da ya ga rana zanen zai mutu. Ganin rana yana amfani a ido, yana amfani a fatar ɗan adam, kuma yana amfani a cikin abincin da muke ci. To da ka likita na farko wanda Allah ya bar mana araha shine hasken rana. Kar ka yi amfani da shi inda ya wuce ka'ida. In mutum zai dinga shiga cikin rana mai ƙarfi da yawa, yanzu nan za ta buge shi ya faɗi ba lafiya ta zazzaɓi. Amma gwargwado na buƙata tana da amfani. Sannan likita na biyu shine tsararren abinci, wanda kuma duniya yau ga baki ɗaya ba ta da matsala sai rashin iya tsarin abinci. Shine Laraba suke kiransa su'ut tagziya.
Tsarin abinci marar ma'ana, to wannan ba a san sa. Ana son ya zama abinci tsararre ne wajen abin da za a cin da abin da za a harhaɗa da yadda za a aiwatar da shi, ko wajen dafa shi da harhaɗa shi da komai. To ana buƙatar wannan tsararren abinci, shi ma likita ne. In mutum zai dinga cin abinci a tsare, to zai daɗe bai yi rashin lafiya ba, kuma zai buƙaci wani ba. Sannan lafiyayyen ruwa, tataccen ruwa, tsabtataccen ruwa. An aka samu ruwa tsabtatacce mai kyau lafiyayye, kamar yadda Annabi alaihi ke barin sa ya kwana, kuma a tace a sha tataccen ruwa, tsabtataccen ruwa, kuma a shansa gwargwadon da jiki yake da buƙata, ba a dinga ƙwauro wajen shansa ba. Kamar da safen an tashi a sha ya kama mutum jikinsa, bayan ya gama cin abinci ya samu dogon lokaci, nan ma ya sake shan ruwa, ya sha gwargwadon da likitoci suke so, wanda ƙodar mutum za ta yi lafiya. To in mutum yana shan ruwan da ƙodarsa take da buƙata, shi ma zai yi lafiya, zai daɗe bai gamu da larura ba. Sannan likita na huɗu shine hutu. A samu hutu a ɗan adam, ya dinga samun wani lokaci da yake hutawa. Amma in ya zama na kullum a cikin wahala yake da kankajere, to wannan ba a so. Shi yasa Annabi alaihi salam ya ce inna libadanika alayka haqqan, jikinka yana da haƙƙi a kanka, ka sama masa lokacin hutawa da zai nutsu, lokacin da zai kwanta. Shi yasa zaka ga a tsari na shari'a Ubangiji ya ware mana lokacai guda uku a cikin Suratun Nuri, wanda yake cewa da mu salasu auratin lakum, wa'annan lokacai al'aura ne naku. Wato akwai wato min ba'di salatil isha'i, bayan an yi sallar isha, to so ake mutane su saki. A ƙa'idar shari'a ba a san doguwar hira. Daga an yi sallar isha, yin hira da yin magana makaruhi ne a shari'a, an karhanta magana. In kuma har aka yi shafa'i da wutiri, to karhancin ya ƙaru. Bisa Ubangiji ya ce a wannan lokacin 'ya'ya ƙanana kasu shiga inda iyayensu suke, saboda sakewa ake so da hutawa bayan sallar isha. Ana son aƙalla al'umma ta dinga samun baccin awa 8. Duk al'umma take samun baccin awa 8, in suka tashi da asuba kowane mutum sai ka gan shi kamar ingarman doki. Amma za a kwanta a baccin awa 3, 4, asuba ta yi, kowa za ka gan shi sakalalo sakalalo, yana numfashi, yana yin hamma, yana miƙa, duk abin da zai har ya gama a wunin ba nishaɗi. To ana son jiki ya samu wannan hutu, aƙalla baccin awa 8. Shi sallah ce min ba'di salatil isha, bayan sallar isha. Sannan kuma akwai qabla salatil fajri, kafin lokacin sallar asuba, nan ma kar 'ya'ya shiga inda iyayensu suke. Sannan kuma hina tad'una siyabakum min az-zahira, lokacin da ake baccin kailula bayan an yi sallar azhar, rana ta zo garjin nan, to sai a je a dan kwanta ko minti 15 za ka yi a nan lokacin, ko baka yi bacci ba, kawai kai shiru baka komai, to lafiya jiki ike samu da nishaɗi mai kyau. Shi yasa za ga ƙasashe har yanzu ba su bar wannan ba. Da mu nan ana yi, idan rana ta yi kamar 12 ko ta wuce aka yi sallah azhar, sai ga gari ya ɗauke, ƙafa ta ɗauke, duk 'yan kasuwa sun koma gida, kowa ya koma gida, sai a je a ɗan kwanta. Yanzu sai ka shiga ƙasashen Laraba za ka ga wannan, da an yi gama sallar azhar za ka ga duk kantuna an rufe, duk ofisoshi an rufe, kowa sai ya koma gida ya ɗan kwanta. Akwai wanda suke cewa ma tagadda ta madda walau kanatil harbu da'ira. In dai ka ci abincin rana aka yi sallah azhar, sai ka kwanta bacci, ko da ana gumurzin yaƙi, ana sakin wuta, ana harba igwa, ana harba mashinga, sai sun yi bacci a wannan lokacin saboda fa'idarsa a jikin ɗan adam. To wannan likita ne na mutum. In dai mutum zai dinga samun wani kaso na hutu na jikinsa, to zai daɗe da lafiya, zai daɗe da ƙarfi a jikinsa. To sai kuma likita na biyar shine motsa jiki. Idan mutum ya zama kullum wato kamar ruwa a kwance malala, to ba magana. So ake lallai mutum ya zama akwai motsa jiki tare da shi a kowace rana. Shi kuma motsa jikin nan yana da tsari. Idan ka saba yin sa ƙarfe 7, to 7 ɗin za ka dinga yi kullum.
Idan so 10 kake wannan abun, to za ka kiyaye 10 za ka dinga yi, kar ka daɗa, kar ka rage, kar kuma ka canja lokaci. Ya zama na jikinka akwai motsa jiki da za ka dinga samu kana yi, ko na waje ko na ciki, don akwai indoor exercise, wato motsa jiki da mutum a cikin ɗaki, ko mace ko namiji, zai motsa jikinsa har ya gumi lafiya ba tare da wani ya gan shi ba ma. Sai mutum ya ɗauki wannan. Naka musulunci yana da tsare-tsare na motsa jiki, musamman a ibadu da ya saka. Musulunci ya aje duba mara lafiya, kuma ana son wa'insu lokatai kamar da sassafe akan san aje duba mara lafiya, kuma zaman za a je duba mara lafiya akan so a tafi a ƙasa. Wannan tafiyar da za ka yi zuwa wata unguwa, musulunci ya ɗaura maka ne ka yi ibada ta duba mara lafiya, sannan kuma ka yi motsa jikinka wadda shari'a take buƙata. Haka janaza ita ma ake son aje ta a ƙasa. In aka ɗauki gawa, mutane su shige gaba, ana tafiya da ita saf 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 saf, a je a gama a yi aiki a dawo. To wannan shi ma an yi ibada kuma an motsa jiki. Sannan akwai ƙiyamun laili wacce ake yi da daddare. In mutum ya tashi yi sallah wadda zai daɗe a tsaye, ya ruku'u, ya daɗe a ruku'u, ya daɗe a sujada, in yana yi wannan shi kuma duk nau'in motsa jiki na duniya ba wanda ya kai wannan. Wanda duk abin da inda za ka samu jika-jika, a samu jika-jika wanda yanzu marasa Hausa suke cewa ɗan lukuti, jika-jika. In aka samu jika-jika yana tafiya yana numfashi da kyar, ko tana tafiya tana numfashi da kyar, kowane ɓangare na jiki sai ana nemo kusan gwangwanin rob ana ɗaga fata gurin ana cusawa. To idan mutum ya ɗauki ƙiyamar laili, ba za ta yi wata ɗaya ba sai kaga ta zube, ba zai wata ɗaya ba sai kaga ya zube, sai kowa ɗauka rashin lafiya. Babu abu mai canja ɗan adam da gaggawa kowane abu na jikinsa ya motsa irin ƙiyamar laili. Ita ce Annabi alaihi salam ya ce da mu: "Alaikum bi qiyamil laili fa innahu da abu salihin qablakum." Na umarce ku da ƙiyamul laili domin ɗabi'ar mutanen kirki ne kafin wannan al'umma. Duk al'umman farko suna ƙiyamul laili. Sannan wa maqarabatu lillahi ta'ala, aba ce da take kusantar da mutum ga Allah subhanahu wata'ala. Wa wanjatun anil ismi, kuma aba ce da take nesanta mutum daga saƙo. Wa madaradatul li shaytani, sannan guduma ce ta kora shaydan. Sannan kuma wata kafirun lisayyi'ati, ita aba ce take kankare zunubi. Sannan kuma wada wa'ul da'il jasadi, dukkan cutar take jikinka in kana kiyamul laili za ta fita. To wannan su ne abubuwa takaitattu da nake so yau zan gabatar da su. Ina fatan za mu yi aiki da su kuma za mu amfana da su, mu samu lafiya a jikinmu, sannan kuma mu koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, mu sami soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin ya zo ko sai in sake dora a wata gabar. Allah ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin.